Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da yammaci, fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. To a kullum muna muku fatan alkhairi. Mutanen gidan nan na Asraru TV NG, muna miƙo gaisuwa gare ku, sababbin cikinta da tsofaffin cikinta, muna miƙo ɗumbin gaisuwa gare ku, kuma addu'o'inku suna amfani ƙwarai a tattare da mu, kuma mu muna yi muku addu'o'i Allah subhanahu wa ta'ala ya biya mana wasu dukkanin buƙatunmu na yau da gobe, insha Allah. To kamar yadda muka saba, yau ma cikin ikon Allah gashi mun zo muku da wani falala da wani sirri zance mai ƙarfin gaske, wanda duk wani musulmi yana alfahari da hakan. Duk wani ƙara wanda ya kasance shi a mahaddacin Alƙur'ani ne, ko kuma wanda ke karanta ma Alƙur'ani, ko kuma wanda bai haddace ba, da manyan malamanmu na cikin wannan gidan sun san wannan abu ba ɓoyayyen abu ba ne ba, sai dai kam sirrukan da ke ciki ne ba kowa ne ya sani ba. To sai ya kasance idan wani ya tambaya, to sai ka kuma an faɗa mishi, an ce fas'alu ahlal zikri in kuntum la ta'lamun. To insha Allahu a gurguje yau sirrin da muka zo muku da shi shine sirri wasu abubuwa da suka ƙunsa a cikin Fatiha, a cikin Fatiha wasu abubuwa da suka ƙunsa a jikinta, wasu sirrika. Ummul Kitab, Fatiha kenan, ita ce Ummul Kitab, Alƙur'ani kenan, ita ce Ummul Kitab duka Alƙur'ani. To Allah subhanahu wa ta'ala ya tattara wasu sirrika a tattare da ita wannan Ummul Kitab ɗin nan. Ma'ana kenan wani ba ma zai iya ganewa ba. Ita ce kamar haka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Wannan ita ce Ummul Kitab, ita ce Fatiha da nake faɗa muku. To sakamakon inda na ce Ummul Kitab, to shi sa na san kam wani ba zai gane kamar Ummul Kitab ba da na ambata ba. To shi sa kuka ji har na karanta. To ita wannan sirrikan da za mu faɗa muku kaɗan daga cikin sirrikanta wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya tattare a ciki, za mu faɗa muku kaɗan daga cikin sirrikanta na cikin Fatiha kenan. To kafin mu fara kenan, wanda ya kasance zuwan shi ne wannan gidan na Asraru TV NG, idan ya kasance zuwan ka ne na farko, da ka daure ka danna mana alaman jan nan na subscribe, kai mana liking idan ka ji daɗin bidiyon kenan, ka ji daɗin sirrin da muka baka, haka ka tura 'yan uwa al'umma domin su ma su amfana da wannan sirri da muke kawo muku yau da gobe. To insha Allahu a gurguje, kamar yadda kuke ganin surar nan da muka ajiye muku ita, to akan ta za a yi magana. Da farko, idan ya kasance kana da ko kina da ko kuna da mara lafiya wanda ya kasance an kai shi hospital, an kai shi mustashfa, an kai shi asibiti, to sai ya kasance baya samun sauƙi, an yi maganin gargajiyan ne, an yi menene, ya kasance akwai wani rashin lafiya a jikin shi wanda an yi an yi amma an ƙi samun lafiya. To don Allah da Annabi a daure a yi mishi wannan, a daure a yi mishi wannan, a daure a yi mishi wannan.
Yanda za a yi shi ne kamar haka. Za a rubuta mishi wannan Fatihar, za a rubuta mishi a jikin allo. Idan an rubuta mishi sai a wanke. Za a rubuta mishi Fatiha ƙafa 40. Fatiha za a rubuta mishi ƙafa 40 a jikin allo. A dinga bashi yana sha. Idan ruwan ya ƙare to sai a ƙara rubutawa. Sai a ƙara rubuta wata Fatiha ƙafa 40 ɗin. A dinga bashi yana sha. Insha Allahu ku da kanku sai dai ku ba wani. Sai dai ka ba wani wanda ya kasance na irin wannan cutar. Amma wannan rashin lafiyar da take jikin shi an yi an yi magani an rasa, to insha Allahu za ta fita a jikin shi. Za a gan shi ya dawo yanda yake normal abin shi kamar bai taɓa yin wata rashin lafiya ba. Wannan kenan kaɗan daga cikin wannan sirrin Fatiha kenan. Abu na biyu kuma shine samun kuɗi. Samun kuɗi. Samun kamar idan kasuwanci kake yi, me samun kuɗi? Idan ka je gurin kasuwancinka za ka samu riba, za ka samu ɗaukaka, za ka samu jama'a. Ko da jama'a ba su zo maka, to ta wannan janibin, ta wannan ɓangaren kenan. In dai ka tashi da wannan, insha Allahu za ka ga jama'a ta ko'ina. Za ka ga jama'a ta ko'ina. Wannan sirri na Fatiha wallahi kar a yi wasa da shi. Yana da ƙarfi ƙwarai da gaske. Shi sa muka ƙara faɗa muku ita ce Ummul Kitab. Duk cikin Ƙur'ani ita ce Ummul Kitab. Babban sirri ne a cikinta. Ya tattara da yawa. Wannan kaɗan kenan muke kawo muku daga cikinta. Idan ka zo za ka fita a cikin gida, za ka tafi kasuwa. Kafin ka fita a gida sai ka karanta salatin Annabi. Ka karanta sau uku. Sannan kuma sai ka zo ka karanta ita kanta Fatiha ɗin ƙafa uku. Sai ka fita. Ka fita a gidan kawai ka tafi kasuwa. Lokacin da ka shiga shagonka, kana shiga shagonka kafin ka fara ansar kuɗi a hannun mutane, kana shiga shagonka ka ɗan tsaya. Kana jiran me? Mutane su zo su siya. Ko da mutane ka je shagon ka ga ana tsatstsaye a shago, wani mutumin yana da mutane, yana fita kawai sai dai ya je ya tarar da mutane a ƙofar shagon shi. Ka rasa ya aka yi. Ko da bai zo ba za ka ga mutane suna jiran shi. To wallahi kawai kai dai kai ma ka tashi da wannan sirri. Za ka yi mamaki, za ka ga kai ma ka koma kamar wancan bawan Allah. Amma ka kai mishi hassada idan ka ga wani ya fi ka, kar ka yi hassada. A'a, kai ma ka tashi ka nema sai Allah Subhanahu wa ta'ala kai ma ya dafa maka. To kafin ka fara ansar kuɗi a hannun mutane sai ka karanta Fatiha ƙafa ɗaya. Ka fara ansa kuɗi. Duk wani wanda zai siya abu ka ba shi, ka ba shi kawai. Kullum ka dinga yin haka, kullum ka dinga yin haka. Wallahi za ka yi mamakin kanka ƙwarai da gaske. Za ka yi mamaki ƙwarai da gaske. Wannan sirri wallahi muna faɗa muku ba ƙaramin sirri ba ne ba. Ta tattara abubuwa da dama. Sai kuma ɓangaren mace da kuma ɓangaren namiji, shi ma wannan kenan. Idan ya kasance kina son ki samu namiji, mijin aure, idan ka kasance kana so ka sami mata, matar da kake so ka aure ta, to shi ma Allah Subhanahu wa ta'ala ya kawo maka matar aure. Ke kuma Allah Subhanahu wa ta'ala ya kawo miki mijin aure, to ke ma sai ki duƙufa da wannan, kai ma sai ka tashi da wannan. A kullum ana so ka karanta Bismillah. Idan ka karanta Bismillah sai ka karanta Fatiha ƙafa 11. Kana karanta Bismillah sai ka karanta Fatiha ƙafa ɗaya, ko kuma kina karanta Bismillah sai ki karanta Fatiha ƙafa 11. Kullum, kullum za ki dinga yin haka. Sai kuma ina ganin kamar abin da ya kasance kamar Idan ba aure za ka yi ba ko kuma wani abu haka, to kaga bai kamata ka yi sirrin ba haka. Amma in dai kina neman mijin aure ne ko kuma kana neman matar aure, to sai ka tashi da wannan. Ka karanta bismillah sai ka karanta Fatiha ƙafa 11, ko ki karanta bismillah sai ki karanta Fatiha ƙafa 11. Sai kuma wanda ya kasance yana da aljani. In kana da wani naka wanda yake da aljani, wanda yake da aljani ko kuma wani dai wanda kake ganin kamar kai kanka kai ma kana ganin kamar akwai aljani a jikinka, ko kuma ka sani ko kuma baka sani ba ana faɗa maka, idan aljanin ya tashi kai ba za ka sani ba, dama mutum baya sani. Sai dai idan ya gama abin da zai yi ya dawo daidai, to sai a ce mishi ai abu kaza yayi. Kun ga kenan bai sani ba. To idan ka kasance kana ganin kamar akwai aljani a jikinka ko kuma wani naka yana da shi, to a yi wannan. A kullum shi wanda yake da aljanin ya dinga karanta Fatihan nan ƙafa 71, ƙafa 71 za a dinga karantawa. Ƙafa 71 mutum zai dinga karantawa. Wannan kenan. Duk aljanin da yake jikin shi wallahi zai fita ne, zai fita ya bar shi, zai fita ne ya bar shi. Kullum a dinga karanta ƙafa 71. In kai kana tunanin akwai aljani a jikinka, ka dinga karanta wannan. In kana jin wani ɗan ciwo ciwo ko ciwon kai ko kuma wani abu, ko kuma wasu ne suka yi maka wani sihiri ko kuma wani abu haka, ka daure ka dinga yin wannan. Za ka ji abin ka neme shi ka rasa sam sam. Sai kuma ɓangaren mace mai ciki. Mace mai ciki ita ma a kullum ana so ta dinga karanta Fatiha ƙafa 11, ƙafa 11. Ta dinga karanta Fatiha ƙafa 11. Insha Allahu za ta sauka lafiya. Za ka ji wata ana cewa mace mai ciki ce amma tana zubar da jini, jini ya ƙi tsayawa. Ko kuma dai wasu matsalolin daban-daban yana zuwa. In dai mace ce mai ciki, to ta dinga karanta kullum Fatiha ƙafa ɗaya da niyyar Allah ya sauke ta lafiya. Insha Allahu za ki ga ɗanki ya sauko, za ki ga ɗanki ya zo duniyan nan lafiyayyen yaro, za ki gan shi ya sauko. Ke da kanki za ki ce wannan, za ku kasa ganewa shin wannan a cikin zuri'an me yake bai yi kama da kowa ba. To kaɗan kenan daga cikin sirrin Fatiha. Ɗanki zai zo lafiya lau, ki ma za ki tashi lafiya lau da ƙarfin jikinki. Wannan kaɗan kenan daga cikin sirrin Fatiha. Wallahi ba ƙaramin sirri ba ne wannan. Shi za ku ji muna ƙara faɗa muku, ku riƙe shi, ku riƙe shi kuma don Allah ku yi sharing, ku tura 'yan uwa. Ban ce izinin shi sharing ba ne ba, a'a. Kawai dai kai bi rahatik, kai da kanka kana da niyya ka tura ko kuma kar ka tura. Amma mu dai muna ganin cewa kai tunda ka samu wannan sirri, to kaga kai ma ya kamata ka tura 'yan uwa domin su ma su amfana da wannan. Muna ganin hakan al'umma za su ji daɗi sosai. Idan ma ka kai sharing ɗin ma shi ma haka to duk dai yanda ka yi hakan yana da kyau. To insha Allah wannan shine sirrin da muka kawo muku a yau. Sai ku jira mu a sirri na gaba. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mun gode sosai, sai anjima.